Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Noma doya arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Noma doya arziki, ai noma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na noma tushen arziki. Na duke tsohon ciniki, kowa zo duniya kai ya taras, haka Hausawa suke cewa. To masu kallon mu, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, inda muke zakulo muku manoma a ko'ina suke a faɗin tarayyar Najeriya ko kuma jamhuriyar Nijar, inda za mu zanta da wani babban manomi wanda ake kira da Alhaji Abdulrahman, ko kuma in ce Injiniya Abdulrahman Tigirmus, wanda yake a nan cikin jihar Katsina a tarayyar Najeriya. To masu kallon mu, ku bibiye mu ko kuma ku kasance da mu a cikin wannan shiri, za ku ga wannan babban manomi irin abubuwan da yake nomawa a wannan birni na Katsinan Dikko.
Tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Noma doya arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Noma doya arziki, ai noma.
To Alhaji, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Yauwa Alhaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka kafin mu tsunduma cikin shirin noma.
To, ni dai tarihi na, an haihe ni a cikin garin Tigirmas a Batagarawa Local Government cikin jihar Katsina. Yanzu kuma a yanzu ina tunanin ina da shekara 64 zuwa da 5. Kuma cikin 64 zuwa da 5 ɗin nan, tun da muka tashi dama mu dai cikin hidimar noma muka gamu. Kusan kamar in ce mu noma kamar mun gaje shi ne. Yawwa. To ka ji yadda al'amari yake.
To za mu so mu ji ya yanayin noma yake, musamman a farin fari.
To shi ne shi noma ta fanni guda biyu ko guda uku. Fanni na farko, noma dai kamata ya a ce ka san shi kamun ka fara shi. Yadda in ka fara shi ka san ta ina za ka kamo shi. In ka kamo shi ka san ta ina za ka biya ma'aikatan yin noma. Duk kusan hanya ce wadda in ba ita ka bi ba ga noma, to kusan kaman an yi kuskure. Saboda ta inda ya kamata ka faro shi, in baka faro shi ba kana iya barin ciyawa, ko ka shuka ba daidai ba, ko ka shuka ta tsakani da yawa, ko ta maka kusa da yawa. Ko kuma akwai kuma kamar yadda ce kashi uku, to kashi biyu daga na hidi daga ciki. Na uku shine akwai inda za ka sanya kuya uku gero, kuya uku gyaɗa. Sorry, kuya biyu gyaɗa, kuya uku dawa, kuya biyu riɗi. Akwai inda za ka sanya kuya uku masara, kuya biyu wake. Duk salo ne na noma yadda layi zai samu iska ya riƙa bugawa yana hita, yadda amfani iska zai amfani da wannan dawa, ko in ce maka dai yau yabanya za ta amfana da wannan iska.
Wato dukkan noma yana buƙatar tsari na noma shi.
Wannan haka yake. Idan ba a yi mashi tsari ba, to sai ka ga abu ya cunkushe, ya yi tsaye cik, ka zuba taki kaman baka zuba ba, saboda ba ka da abin da bai amfani da iska. Haka ko wurin huɗa ka ga mutum yana maka huɗa, kuya na yawo ta nan ta nan ta nan, saboda iska na bi ko ina, amma dai kuya ta miƙe straight yadda in iska ya shigo zai hita har ƙarshe, babu wani abu wanda zai tare shi. To kaji.
To za mu so mu ji irin abubuwan da suke fitowa a nan jihar Katsina. Na ga kamar daga wani ɓangare na ga masara, kuma ga dawa, ga kuma gero, har an kai ga kadawa.
To gaskiyar magana, kamar mu nan arewa, ko kuma in ce jihar Katsina, ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce ko mai ƙwari. Kana iya sa mata rogo ta ɗauka, kana iya sa mata masara ta ɗauka, kana iya sa mata dawa ta ɗauka, kana iya sa mata gero ta ɗauka, tana iya sa mata dankali ta ɗauka, Tana iya kai apple ma in ka sa mata ɗauka take. In ka sanya mata kankana yi za ta yi. In ka sanya lemun tsami, lemun zaƙi da lemun tsami duk yi za ta yi. Saboda haka ƙasa ce tamu, Allah ya yi mata albarka. Duk irin tsaron da kake tunanin bai yi, in ka zo ka shuka shi kuma ka kula da shi, ka rene shi, to yi za yadda kake so in Allah ya
To Alhaji, me yasa wasu ke tunanin masara ba ta yi a nan sai kudu?
To, abin da ya sanya suke tunanin ba ta gyara take ba a iya yi, kuma ba a sa ba a shuka ta yadda ya dace. Farko dai masara tana son shuka wuri. In ka sa ta da wuri, kamin ka sa ta ma kuma ka sa mata takin shanu, kowace irin sanuwa, ko shanu ko tumaki ko dai duk abin da ya kamata. Bayan wannan kana iya samo takin kaji ka aza bisa na shanun, sai ka bar ta a yi ruwa. Da an yi ruwa, wannan zahin takin ya huce, sai kai huɗa, sai ka cika da shukata. Amma in wannan zahin takin bai bushe ba, bai huce ba, kana sa ta, ga zahin ƙasa ƙasa, ga zahin takin kajin ko takin dabbobin, sai ya hana ta hitowa, ko in ta hito ko ta yi jawur. Kana ganin ga taki kasa amma shuka ta yi jawur. Me ya sanya ta haka? Kai baka sani ba.
To Alhaji, na ga kaman ana ma noma yanzu kuma ga gero an kada shi. Kaman menene ake noma a halin yanzu, kuma wane mataki noma yake yanzu?
To, wannan noma ne na tumatiri. Tumatirin nan an makara in ce, ko kuma in ce ya ba da matsala bana. In ka ga bana tumatiri bai tsada ba, sai dai wani hukunci daga Ubangiji. Saboda an shuka shi lokacin da aka shuka shi, to duk ya bi ya mutu, ba ruwa ya mutu. To yanzu lokacin da ruwan ya dawo, lokacin ya kirki, lokacin ake mai noma, kamin ya 'ya'yan ya ce ya fara nuna, kuma ruwan ya tafi. To kaga tumatirin in ba sa'a aka yi ba, za ka ga 'ya'yan sun yi ƙaranci.
Sai dai a tarbi na rani.
Sai dai a tarbi na rani. To amma dai na damina nan in ba sa'a ba za ka ga tsada zai yi. Amma dai na rani, to an tara, tunda na ga masu na rani ma sun fara dasa. Kuma mu kanmu nan shinge za mu mashi, mu bar shi kamar na rana.
To a matsayinka na babban manomi a wannan jiha, akwai wata ƙungiya ko kuma wasu manya-manya waɗanda suke taimaka muku wajen harkokin noma ko kuma gwamnati?
To mu dai kam mu dai wata ƙungiya, mun yi ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, mun kashe ma ƙungiyoyi kuɗi ba iyaka ba, mu dai mu ci amfanin dai ƙungiyar ba. Ita kanta abin da ya sanya kau iyaka in an yi ƙungiya za a ce to za a raba manoma taki, za a raba mutane kuɗi, za a ba da rancen noma, za a ba da wacece, sai dai ka ji a labari ko kuma a wurin mutum na ƙungiya. Amma da an tashi ba ka ganin komi a ƙasa, ba ka ma sana an ba da.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Noma doya arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Noma doya arziki.
Za mu so mu ji akwai wata ƙungiya ko kuma wasu masu hannu da shuni ko gwamnati wadda ke taimaka muku wajen noma?
To, mu dai mun yi ƙungiyoyi kala-kala, wadda ƙungiyoyin nan sun ci mu kuɗi. Manya-manyan ma'aikatan gwamnati ko kuma in ce maka 'yan boko sun shigo cikin ƙungiyar nan. To ka san ɗan boko, in dai ya riga ya shigo, to in kana son ka zanna lahiya, to ka bi yadda yake so a ta tahiya. To in ka bi kuma yadda yake so ɗin, sai dai ka ji labari, amma sai dai ka ji a rediyo an ba manoma biliyan kaza, an ba manoma tiriliyan kaza, an ba manoma taki, an ba manoma, amma manoman ba manoman na gaskiya ba, manoma na takarda. Akwai manomi na takarda wanda in ya tsara ma noma na takarda, to in ka je ka koma gefe guda ka dinga mamaki, kai kanka sai ka yi dariya ta ishe ka. To ka ji shi sanya yadda wannan al'amari.
To me za ka ce ma gwamnatin Malam Dikko Umar Radda wanda ya zo da niyyar taimaka ma manoma? A takaicen takaitawa, mun binciki kwamishinan ayyukan noma wato na jihar Katsina, ya bayyana mamu cewa yanzu abin da gwamnati take ciki na ta ga cewa an samu kadin tsaro a ko'ina a sansanin jihar Katsina, wanda noma baya yi sai da wannan tsaro. Wasu manoman ma ba sa samun harkar noma sai an samu tsaro. A wani irin tunani gare ka ko kuma wace irin shawara za ka ba da ko meye tsokacinka akan wannan al'amari?
Amma ni abin da nake magana, wannan tunani da Umar Dikko Radda, shugaban jihar Katsina, ya yi tunani mai kyau, kuma wanda suka ba shi shawara manyan mutane masu tunani, masu irin kila ya yi tunani da irin Irin abin nan, lauyoyi masu dogon ilimi da tsaya tunani akan al'amura. Wannan tunanin da ya yi akan tsaro, idan ba tsaron nan ba abin da zaka iya. Idan ni kaina yanzu haka magana da muke da kai, ina da gona tana nan wajen Dabaibayawa. Gonar nan za ta kai hekta 20 da wani abu, amma bana ina ji ina kallo na batta dan ba ta nomuwa. Ƙarshe mutum ya je wurin noman a ɗauke shi, ita gone ba ta, ƙasar gone ba ta iya doka. Saboda haka shi sanya dole na haƙura na bar wannan noma.
Wato a matsayin ku na manoma kuna goyon bayan wannan harkokin tsaro?
Mu dai kan muna goyon baya. Ka san kowa da irin ra'ayin shi, amma ni ra'ayina ina goyon bayan wannan abin saboda ni ta shahi ni. Shaho da taimakon ko ina da dukiya ta, maimakon in je in kula da ita ta haihuwa mana wani abu, to ba ta haihuwa mana komi, tana can sai dai ta haihuwa haki.
To baya ga haka, injiniya, za mu so mu ji ƙoƙonku ga gwamnati idan Allah ya kawo tsaro.
To in Allah ya kawo tsaro, roƙon da za mu gwamnati dai akan taki da iri da maganin feshi. Idan kuma har gwamnati za ta taimaka a wannan, to a gyara suto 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 ko gidajen masu unguwanni inda za a riƙa aje taki. Manomi ya tai da jaki ne, ko ya tai da keke ne, ko ya tai da babur ɗin shi, ko ya tai da keken shanu, ko ya tai da 'yan mota tai ya sai taki ya aza ya tafi gona. Idan aka yi haka za a iya samun sauƙi, kuma komi zai je ma talaka direct, komi zai riƙa je ma talaka direct. Saboda idan aka ce ka te store, ka je shago ka sai taki ko ka sai maganin feshi ko ka sai wani ma baka san wani irin magani ba ne, yaya aka yi aka yi shi, shi takin ya yi expiring bai yi expiring ba, baka sani ba. Amma idan abin store ne na gwamnati, komi ka san tabbas abu mai kyau ka saya, komi abu mai kyau ka saya. Kuma ba dama a ce kuma mutum ya zo a bashi taki tan 30, tan 50, tan wannan ba manoma ba ne. Masu zuwa ne su kai waɗansu ƙauyuka, daga wannan ƙauye a kai wannan ƙauye, ko daga wannan jiha a kai wannan jiha, ko daga wannan ƙasa a kai wannan ƙasa. Dama akwai masu yin sauran haka. Duk irin dabara ka, mutumin Najeriya ya hika dabara, ko kuma in ce ma mutum ya hika dabara.
To a ƙarshe menene kiran ka ga su manoman jihar Katsina, musamman a nahiyar Najeriya?
To ni dai kira na ga manoma, dangi na, 'yan uwana, mu tattaru mu goya ma gwamnati baya ta riƙa taimaka mu akan abubuwan da na zana baya, akan takin nan, maganin feshi, iri da sauran abubuwa. Amma kuma a aje shi inda talaka zai same shi, ba sai mutum ya je bakin shago ba na tawada ya samu, wani ma bai da kuɗin saye, baka san inda zaka samu kuɗi ba saboda abin ya yi tsada. In su to yake na gwamnati, gwamnati na iya baka tallafi daga cikin abin da za ta ba da na saida.
To mun gode, Injiniya Abdulrahman Tigirmis, da wannan gudunmuwa. To masu kallon mu, kun ga irin tattaunawa da muka yi da wani babban manomi a nan birnin Katsinan Dikko wanda ake kira da Injiniya Abdulrahman Tigirmis, wanda yake noma a birnin Katsinan Dikko kuma tsohon manomi a wannan birni. To masu kallon mu, za mu garzaya a ofishin wato kwamishinan harkokin noma na jihar Katsina domin mu ji shi kuma wane albarkaci zai tofa game da harkokin noma a jihar Katsina.
Noma yaƙin ci gaba.
Noma doya arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Noma doya arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Yara da mun waƙa.
Ni sunana Professor Ahmed Bakuri Muhammad, ni ne Commissioner for Agriculture and Livestock Development na jihar Katsina. Kuma muna godiya ga Allah da muka samu kanmu a wannan hali. Sannan kuma ina godiya ga mai girma gwamnan Malam Dikko Umar Radda. Ba dan na fi sauran mutane ba, amma ya na cancanta mu zo mu taya shi aiki a wannan ɓangare na noma da gandun dabbobi. Kuma wannan ministry da muka shigo, muka zo muka fara aiki a cikin farkon wannan wata, da muka zo muka tsaya muka fara bincika abubuwan, sai muka babban matsala yanzu tafi damun manoma ita ce matsala ta tsaro. Wanda a taron mu na farko wanda muka yi da mai girma gwamna, muka ce duk ƙudure-ƙudure da za mu kawo da abubuwa na ci gaba da yadda za a tafi da su, idan ba a dubi harkar wannan tsaron ba, to zai kasance cewa jama'a dai suna cikin wani hali. Mutane da yawa daga wasu gurare irin na ƙasar Jibiya, Batsari, Kankara, Ɗan Musa, Safana, wasu ma ba su iya zuwa ma gonakin nasu, balantana ma a ce a kai masu wani tallafi na gwamnati ya kasance an amfana a wannan harkar nomai.
Shine duk tunaninmu ya karkata akan a ga cewa an ba da harkar nan ta tsaro. Jama'a su ɗan yi haƙuri kaɗan. Harkar tsaron, abubuwan da ake buƙata ba abu ne wanda za a ce da an fara yau gobe a samu. Ko waɗanda za su kakkawo wasu abubuwan, akwai abubuwan da ba za a iya samu daga nan ba sai an je ƙasashen waje. Aƙalla idan an yi ma sa hannu akan a je a kawo, sai an ɗauki aƙalla sati 3. Sannan kuma an ɗauki matasa na wa'innan yanki wanda ana ta horar da su, kuma za a koma da su za a yi aiki a ga cewa an fara ba mutane tsaro. Bayan an ba mutane tsaro, daga nan ne za mu tsaya kuma mu kalla wani ƙudure-ƙudure za mu kawo a wannan ma'aikata tamu saboda ci gaban al'ummar jihar Katsina gabaki ɗaya. Mai girma gwamna ya buƙaci a kawo dukkan abin da ya kamata a ga cewa an samu wannan ci gaba. Mun tsaya mun kalla, mun shigo a watan 8 wanda harkar noma ta yi nisa, wanda a wannan lokaci abubuwa da za ka iya yi na harkar masu yin noma a fili baya da yawa, saboda an fara kaiwa kusa da lokacin da za su girbe amfanin gonansu. To amma sai aka dubi yanayi da halin da mutane suke ciki da ƙunci na rayuwa saboda ƙarin kuɗin man fetur. A dalilin haka mai girma gwamna ya umarci local government ɗin da muke su guda 34, kowace local government ta sayi abinci buhu 100 a raba kowane wata. Bayan nan kuma akwai tsari da aka fito da shi da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Katsina, wanda yanzu shine ake cikin rarrabawa zuwa local government, za kuma a bi a raba mutane a guraren da suke. Abin nan ba zai iya zagaya a ce a ba kowa da kowa ba. Buƙatar shine mutane suke cikin matsi sosai a ɗan rage masu ɗan matsalolin zuwa lokaci kafin su samu su yi girbi, su samu abincin da suke da shi. Gwamnati ba ta iya dinga sayan abinci tana raba ma mutane ba. Wannan saboda yanayi ne da lokacin da gwamnatin ta shigo da halin kuma da aka samu kai ake so a ga an ɗan rage waɗannan matsaloli. A baya ga haka mun fara shirye-shirye yanzu na tunkarar noman rani, wanda a noman ranin nan shi ma aikace-aikace da ya kamata a yi ma inda aka tara ruwan ba za a iya yi ba saboda yanzu ruwan ya yi yawa, kuma idan an yi aikin ba zai zama mai inganci ba. A dalilin haka za a bari sai bayan damina, amma bayan masu idan ka ce za ka taɓa abin yanzu zai kasance cewa wanda za su yi noman rani za su samu tasgado. Za a yi haƙuri bayan sun gama noman raninsu, sannan ne a ɓullo da bijire-bijire na aikace-aikace da za a yi wa'innan wajen wa'innan ruwa da aka tattara. Kuma yanzu dai duk mun ɗauki tasawirar duk inda muke da wani ruwa wanda mutane suke noma a kan shi. Muna da gurare guda 17 wanda su ne na gwamnatin tarayya, akwai kuma gurare guda 56 wanda su ne na gwamnatin jiha, akwai kuma ƙanana-ƙanana wanda muke su duk a cikin jihar Katsina wanda mallakar local government ne. Wanda mai girma gwamna kowa zai gani ya je Abuja, ya je Ministry of Water Resources, yana so ya ga cewa gwamnatin tarayya ta yi wani abu a cikin nata da take su guda 17 saboda inganta harkar noma, a fidda hanyoyin da ruwan zai kai gonaki daban-daban yadda mutane da yawa za a ƙara buɗe wannan harkai. Wanda kuma muke da su a nan jihar Katsina ana ta tsare-tsare, muna tunanin yadda za a ga an shiga cikinsu, wanda yake buƙatar a ƙara kwashe ƙasa da ta zo ta cike shi a kwashe, wanda ya ɓalle a ga yadda za a datse shi, wanda kuma ba a yi hanyoyin ruwan ba ma da su fito da manyan da ƙanana su kai ga manoma a inganta harkar noman rani. To wannan shine da ana wannan tsare-tsaren. Kuma mun fara shirye-shirye akan noma na zuwa shekara mai zuwa. A shekara mai zuwa ɗin nan mun kalli abin ɓangare daban-daban. Wanda suke harkar noman nan akwai su ƙananan manoma, akwai manyan manoma, sannan kuma za mu kalla akwai wanda ake so a koya ma sana'o'i idan an yi noman a fili. To ai ba mu son a dinga ɗaukar ana kai abin kasuwa haka ana sayar da shi. A samu wanda za su rinƙa sarrafa shi ya yi daidai da abin da ake buƙata, sannan kuma a ƙara mashi inganci, sannan a ƙara mashi hanyar samun kuɗi a cikin wannan harkar. Saboda haka mun kalli ƙananan manoma. Ƙananan manoma abin da suke buƙata, suna buƙatar filin noma, suna buƙatar masu aiki, suna buƙatar kuɗin da za su sayi wa'innan kayan aiki, sannan kuma suna buƙatar ilimin da za su yi wannan noma. To a jihar Katsina muna da isasshiyar ƙasa wadda za ta ɗauki mutanenmu da muke da su miliyan 10, wanda kowa zai kasance yana da wuri inda za a iya nomawa. Sannan muna da yawan mutane waɗanda za su iya yin wannan aiki a jihar Katsina, kuma manoman mafi yawan suna iya samun kuɗin da za su iya sayan kayan abin da suke buƙata su kai a gonakinsu. To amma sai kasance ba su da ilimin yadda za su sarrafa waɗannan abubuwa guda uku a zo a ci riba. To ganin haka sai muka ganin cewa dama suna samun wani ilimi ne ta hanyar malaman gona. Kuma malaman gona da muke da su yanzu a nan jihar Katsina mutum 56 ne kawai rage a wajen aikin jihar Katsina, kuma yawancin sun wuce shekara 50.
Kaga irin aiki da ake buƙata na zagayawa gonakin manoma, ba su iya wannan aikin ba, sai dai su iya duba wanda za su rinka zagayawa, kuma suna ba su tsare-tsare da yadda ilimin da suka tattara a tattare da su. A dalilin haka muka cewa kuma ba kuɗin da za a ɗauki wasu malaman gona a zagaye jihar Katsina gabaki ɗaya, sai muka kira ƙungiyar manoman jihar Katsina gabaki ɗaya. Wannan ƙungiyar manoman jihar Katsina gabaki ɗaya ta yi alƙawarin za ta koma local government, local government da ward ward. Mun ce su nemo mana ainihin manoman. Kowane ward muna so a fiddo mana sunan mutum 10 wanda za mu tura a je a ɗauki hoton shi da gonar shi, mu tattara data a kansu. Sannan za mu ba su tasawirar da ilimin yadda za a yi noma. Abin da muke so yanzu shine koyar da manoman ta tsakanin manomi da manomi. Su wa'annan wa'anda aka koya mawa, za mu ne buƙace su aƙalla mutum 30 zuwa 50, in ya koma gurin inda yake shi ma ya koya masu dabarun abubuwan da ya koyo. Kaga kenan gonar shi za ta zama kamar gonar gwaji, shi kuma zai zama kamar shine malamin gona da zai koya ma sauran manoma da ke yankin shi da aka ɗauko shi da shi. Sannan akwai abubuwa buƙatu na manyan manoma wanda ya bambanta na ƙananan manoma. Su ma muna nan muna kallon su muga cewa ta ina za a tallafo ɓangaren su a ga cewa an samu ci gaba. Sannan kuma akwai waɗanda suka zo muka yi zama da su, wanda su kuma suna so ne su yi aiki da ma'aikatan gwamnati masu buƙatar yin noma. Doka ta yadda ma'aikacin gwamnati ya shiga harkar noma, ya yi sana'a, ya ci riba. A dalilin haka su sun kawo suna so su yi aiki da manoma aƙalla, wannan ma'aikatan gwamnati aƙalla mutum 30,000. So za mu yi taro da manya-manyan shugabannin ƙungiyoyinsu, da kuma ba wani abu ne wanda yake dole, a'a, sai idan mutum na da buƙata, ya ga cewa ya kamata ya shiga cikin harkar noman nan kuma ya yi sana'a, ya ci riba, ya biya abin da aka saka mashi, shi kuma abin da ya rage saura ya je ya hidimar gaban shi. Saboda haka za mu ɗauki mutum 30,000 mu fara gwaji da su, wanda kowanne za a ba shi hekta guda 2. In ya gwada hekta guda 2 wadda za a yi wannan noman, za a koya mai dabarun yadda zai noma na zamani, za a ba shi iri mai inganci. Dalilin haka kuwa shine yawanci manoman mu yanzu sun gaza bambance iri da hatsi, sai a je a shuka hatsi a matsayin iri. Mutane su gane ya kamata kowa ya nemi iri mai inganci, iri kuma wanda zai baka abin da kake buƙata, saboda a samu ci gaba gabaki ɗaya, ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma akwai tsare-tsare da aka kawo ma matasa da mata wanda za su iya koyan ƙananan ƙananan sana'o'i da hannuwansu, wanda za su sarrafa wannan abin da aka noma a gonaki. Baya ga haka, wajen ɓangaren dabbobi kuma, gwamnatin tarayya ta tsaya ta kalli abin da taimakon jihar Katsina. An tsaya an fara irin waɗannan aikace-aikace. Yanzu an fara daga Batsari Local Government, wanda su makiyayan an ware guri inda aka yi masu, ga guri inda ruwansu yake, ga guri inda za a shuka masu ciyawa su ciyar da dabbobinsu. Sannan an masa asibiti na mutane, an masa asibiti na dabbobinsu, ga makaranta inda 'ya'yansu za su yi karatu, sannan an masu kuma guraren da za su kwanta su yi bacci da kansu, sannan kuma ga 'yar ƙaramar kasuwarsu a tattare da su. Kaga kenan duk abin da mutum yake buƙata na yanayin rayuwa, na asibiti ko makaranta ko na dabbobinsu ko ruwan sha ko inda su kwanta su yi bacci, an sanya musu a wannan guri. In an samu zaman lafiya kamar yadda aka yi a wannan a Batsari, za a je ƙasar Jibiya, Kankara, duka sauran wurare a ga cewa an maimaita irin wannan. Sannan kuma za a fidda masu hanyoyinsu inda za su iya tafiya daga wannan mazauni zuwa wancan mazaunin. Kaga kenan duka an kalli duka ɓangarorin, kuma aƙalla an fara gwadawa, wanda idan an samu cikakkiyar zaman lafiya da za a iya shiga guraren nan inda suke buƙata, duk za a kawo masu wa'innan tsare-tsare da ci gaba da aka fara a wanda aka fara a Batsari. To yanzu dai shine halin da muke ciki a yanzu, wanda kuma su ne tsare-tsare da muka sa a gaba, muga cewa me za mu iya yi zuwa idan an kasance.
To, Honorable, za mu so mu ji rufe boda da Najeriya take yi tana ɗaya daga cikin abin da ka daƙile matasanmu wajen neman wato hulɗarsu ta sana'o'i na waje, wanda kuma ya ja a alƙaryar Jibiya musamman matasa suka hankalta wajen yin noma, musamman na rani. To, ka yi magana kan wato tsaro da aka ɗauki mataki musamman a wannan ƙarni, a wannan gwamnatin. To amma matasan Jibiya suna fuskantar barazana ta wato madatsar ruwa da aka buɗa na hanyar dam na Jibiya da ake noman rani, wajen ganin cewa ba sa samun buɗe ruwan. Wa Allah injin ne yake lalacewa ko babu isasshen mai ko wani abu da zai halbo ruwan ya samu zuwa nan 'Yan manoma da ke harkokin noma, wanda kuma matasan sun fara tutiya da harkar noma ya fara shiga ransu. Duk da yawancin matasa ba sa son harkar noma, sun bar ma manya domin sun ce sana'a ce ta manya. Amma duk da haka su matasan Jibiya sun yi ƙoƙari na yunƙuri wajen harkar noma. Me za ka ce akan wannan al'amari?
Alhamdulillahi, lokacin da muka shigo mun tsaya mun kalli waɗannan matsalolin da idon basira, wanda a wannan na wanda kake magana na wajen Jibiya suna janareto guda biyu, wanda guda ɗayan yanzu ya tsaya baya yin aiki, ɗayan kuma wanda yake aiki babu isasshen diesel wanda za a iya turo musu ruwa kamar yadda ake turowa da. Amma an fara ɗaukar matakai a ga cewa waɗannan matsaloli na rashin isasshen diesel wanda za a jawo ruwan a tura ma su manoman, an kalli wannan ɓangaren. Sannan kuma na biyu, an fara kallon matakan nan gaba kenan, ya za a yi a kasance cewa ba a dogara da injin ƙwara ɗaya ba wajen jawo ruwan. Ana tunanin yadda za a kasance cewa ana da ƙarin guda ɗaya wanda zai kasance cewa za a iya tura musu ruwa a duk lokacin da suke buƙata, wanda an ga wannan matsalar. Kuma kuɗin da aka ba da ne da aka sa a budget na da, sai kasance cewa ƙarin kuɗin da aka samu na mai ɗin ya laƙume kuɗin da ake da su a ƙasa, kuma abin da aka saka ɗin ba a yi lissafin yadda zai ƙara kuɗi haka ba da yawa. Saboda haka shine ɗan takura abin zuwa wani ɗan lokaci. Amma yanzu ina gani an fara samun canji, tunda yanzu an fara turo masu ruwan a wannan ɓangaren, kuma insha Allahu za a ci gaba da ba su ruwa kamar yadda ake saba da, saboda a samu ci gaba a ɓangaren da suke.
To a ƙarshe, me za ka ce ma al'ummomi, musamman manoma na jihar Katsina? Menene?
Abin da muke buƙata ga manoma shine su yi haƙuri da halin da muka samu kanmu, sannan su ba da goyon baya a samu ci gaba da mai inganci, mai albarka da halin da muke ciki. Babban matsalar mu shine matsalar tsaro. Na biyu kuma su ba da goyon baya a harkar tsare-tsare da za a kawo na harkar noma, ya kasance cewa su shiga cikin wannan harka a samu ci gaba a jihar Katsina, ya kasance cewa kowa na da isasshen abinci. In kowa da isasshen abinci, za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Insha Allahu za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu ga cewa abin da gwamnati ya kamata ya yi ta ɓangaren ta an yi, an cika ma jama'a, su kuma ya rage su shiga gona su yi harkokinsu yadda ya kamata.
Gaishe ku.
Noma doya arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Kar ku ga waƙa ta aure mu tsawo, yara duk waƙar da nake maku, ban kamar Shata ba uban hajo, ya riƙe noma tushen arziki.
Noma doya arziki, a yi noma yaƙin ci gaba. Noma doya arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Kai kun ga Balan Garba Abubakar, ɗan Ammani Garba na Huntuwa, ya riƙe noma tushen arziki.
Noma doya arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Noma doya arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Lawan ta ba ko na Zaria, Baba ɗan Ali ka uban Ali, tun da ka riƙe noman zamani, ni mai kiɗan ka da.
Masu kallon mu, kun ji irin tattaunawa da muka yi da majibanta ko kuma shugabannin noma a jihar Katsina. Sai mu ce Allah ya ba mu iko ko kuma ya ba gwamnati ikon gudanar da harkokin tsaro a wannan nahiya ta Najeriya, kuma Allah ya ba manoma sa'a, domin tun tale-tale an san noma shine tushen arziki, kuma noma shine wanda muka gada tun iyaye da kakanni, wanda kuma noma da kiwo tun zamanin annabawa sun zo mana da shi domin mu gudu tare mu tsira tare da mutuncinmu. Allah shi ba mu albarka a ƙasarmu Najeriya. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma dukkanin wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, musamman Injiniya Abdulrazak a Jibiya da yake kan na'ura, da kuma sauran injiniyoyinmu da ke kan na'ura, da kuma shi shugaban gidan talabijin ɗin Abdullahi Sado da ke birnin Kamaru, ni Musbahu Abakar da na shirya na gabatar, a madadin shi kan shi babban bakonmu Injiniya Abdulrahman Tigirmus da kuma shi shugaban wato ma'aikatan noma, wato babban wato kwamishina na harkokin noma, ni Musbahu Abakar nake cewa mu yini lafiya.
Sheku.
Noma tushen arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Kar ku ga waƙa ta aure mu tsaf. Yara duk waƙar da nake maku, ban kamar Shata ba uban hajo, ya riƙe noma tushen arziki.